بسم الله الرحمن الرحيم.
الرجيم.
Gaskiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم بالآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به.
منه من يكفر
ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده.
فلا تك ترى.
فلا تك في مرية منه.
Waƙafin akin ne.
إنه الحق من ربك.
Da kyau, walakinna.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Su uku ne suka ce walakinna akasaran nasi la yu'minuna.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar, 8 ga watan 7, shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Ga shi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu garin Birnin Konni, jihar Tawa, jamhuriyar Nijar. Muna fata Allah shi taimake mu. Sanadiyar mu wannan wuri, wato wa'azi na goron sallah ɗungurum shine wato za a gabatar a wannan gari na Birnin Konni. Kamar yadda kuka san muna gabatar da shi a Najeriya, a ƙaramar sallah mun kai shi wato wasu daga cikin jihohi. To wannan karon dama akwai gayyata ta musamman ta Alhaji Abdullahi Kaɗo da zai ba da ɗiyarsa Fatima wato ga Muhammad Ciyamidi. Muna fata Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Sannan kuma ina da tsohon biyan bashi a garin Ƙaura, gidan Jibbo, gidan amini na Alhaji Musa Abrikos. Shi ma wato ya aurar da ɗansa Malam Ismail wato ga matarsa ita kuma Saliha. Muna fata Allah ya sa albarka, ya Alhaji Yusuf, wanda Alhaji Yusuf ɗin kuma ƙaninsa ne. Saboda haka an yi auren tun ranar 18 ga watan 6 shekara 2023. Shi yasa muka canme karatun duka za mu yi shi. Kuma goron sallah yana da manyan baƙi. Muna tare da Ashaykh Yunus Mai Risala daga birnin Kano. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi da jajircewa da yake yi. Akwai kuma dattijo a Sheikh Yahaya Bani Adam, duka muna tare. Ga kuma Malam Abubakar Hambalawa, gidan imani, shi ma gaya a filin wa'azin. Aminin Malam Murtala Sudani, dogo mijin Maryama, mai son zama da kai ya bi Allah, dogo mijin Maryama, kishiyarta na aljanna. Taken karatunmu na yau shine kowa za ya jibi sai ya bi ta gobe. In akwai kuma wanda zai bi hanyar kewaye ya ta jibi bai bi ta gobe bai daga yatsa. Kowa za ya jibi sai ya bi ta gobe. Kenan duk wanda zai yi musulunci, duk yadda ya iya, duk hikima shi, duk dubara shi, bai iya yin musulunci sai ya bi ta wurin Ƙur'ani.
Amma duk littafin duniya ana yin musulunci kuma musuluncin ba da wannan littafin ba. Amma na farko, kar ka yadda kuma kar ka ƙaryata, ka saurare ni mu yi magana ni da kai. Ban ce ka yadda ba, ban ce kar ka yadda ba, ka jira mu yi bayani, magana ta hiddo kanta da kanta. Ina fata an gane. Bari in buga misalai guda kaɗan. Kamar yadda muka ce, kowane irin ƙungiya, kowace irin ƙungiya tana yin addini ne da musulun da ƙur'ani da kuma wasu littattafai. Amma ɓangaren su hadisan, akwai littattafan da ɓangare kada sun yadda da wannan littattafan, amma ɓangaren kaza kuma ba su yadda da su ba, amma kuma su ma sunansu musulmi. Bari in yi misali. A cikin al'umman musulmi, ba kushe, ba zagi, ba bakan magana, misali ne kawai. Shin muna da ɗariƙa ko ba mu da ita a cikin musulunci? Ko kaƙi ko kaso, 'yan ɗariƙa musulmi ne, suna da masallatai, suna sallah, suna azumi, suna kyautatawa iyaye, duk abin da musulunci ya ce a yi gwargwado suna yi. Kuma waɗanda ma suka ware suka ce su sunansu izala, daga cikin ɗariƙai suka hito, kuma ba su yadda uwayensu kahurai ba ne. Su ɗin dai sun ce sun zo da wata sabuwar fahimta ne, amma duk duniya in aka ce 'yan ɗariƙa, ka san musulmi ne. Amma suna yin musuluncin nan ba littattafan izala, ba su yadda da littattafan izala ba, amma sunansu musulmi. Mu dawo wajen su ma izala, su ma musulmi ne. Ko ka ji ɗan ɗariƙa ko ɗan izala wani ya kafirta wani dan ya bashi haushi ne kawai, kowa ya yadda junansu musulmi ne, da gangan ne ya ƙaryata shi. Dalili shine ai ana gado a ƙa'idar littafi, an ce in aka samu ikhtilafu dinaini, in aka samu sabanin addini, an ce babu gado tsakani. To tsakaninka ga Allah yanzu, yan ɗariƙa ba su gadon ƴaƴansu yan izala, ko yan izala ba su gadon ƴaƴansu yan ɗariƙa? Suna gadon juna. Ashe wannan sabanin ba su yadda junansu kahurai ba ne, na gangan ne kawai aka faɗa dan ka ba mutum haushi ne kawai. Zaka ce ɗan ɗariƙa kahuri ne, wallahi kai ma ka san ƙarya kake, dan ka ba shi haushi ne. Ga masallaci, ga sunan manzon Allah, ga karatun Qur'ani, ya miƙe ya ruku ya sujada, ka ce mai kahuri?
Bai ba.
A'a. To shi kuma kahuri can wanda bai da Annabi Muhammadu ba, shi kuma ya sunan shi? Hmm? Ya haya masussuka, ban zo in zagi ko habaici ko guga zana ba, magana za mu yi ta Allah kawai, mu yi ta haƙƙin juna, mu yi magana tsakani ga Allah. Ina baka haushi cikin bayanai na, Allah ya baka haƙuri, dan Allah, Allah ya huci zuciyarka, tsaya mu yi magana. Mu ɗauka 'yan izala suna yin addinin musulunci da littattafansu wanda suka yadda da su, amma ba su yadda da su Jawahirul Ma'ani, littattafan ɗariƙa ba, amma an yadda su musulmi ne duk da sun ƙaryata waɗancan littattafan. To mu tai wurin Shi'a, su ma 'yan Shi'a suna yin musulunci. Kai ka yadda musulmi ne, amma ka sani ba su yadda da littattafan izala ba, ba su yadda da na ɗariƙa ba, amma duk duniya an yadda musulmi ne. Kenan suna yin musulunci amma ba wancan littattafan. To ina so a gaya mani, a natsu, a natsu, a natsu, ina so a gaya mani kuma yadda za a yi a yi musulunci ba tare da ƙur'ani ba. Kamar yadda muka ce, kowace ƙungiya tana musulunci da littattafan da ta yadda da su, amma sun ƙaryata littattafan juna. Bari in kira sunan littattafan. Mu ɗauka ba wani ɗan Shi'a da zai zo ya kafa ma misali, ya jawo hadisi, ya ce ma ya yadda da abin da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Ɗan Shi'a bai yadda da su ba, amma ka san musulmi ne. Shi kuma abin da ke cikin Biharul Anwar da abin da ke cikin Kafi, shi kuma ɗan Shi'a ya yadda, shi ko Ahlus Sunna bai yadda ba. Sai mu ɗauki Jawahirul Ma'ani, shi ma da Shi'a da izala duk ba su yadda da shi ba, amma ɗariƙa ta yadda. Kenan ana yin musulunci ba waɗannan littattafan, amma ina so a samu wani wanda zai zo ya ce shi musulmi ne amma ya cire Ƙur'ani cikin musuluncin shi.
Ba shi.
Muga kuma yadda za a yi duniya ta yadda musulmi ne. Shi yasa Allah ya tambaya ce, awalam yakfihimu
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Inna fi zalika
إن في ذلك لرحمة وذكر لقوم يؤمنون.
Kowa Za ya jibi sai ya bi ta gobe. Allah ya ce shin awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba, shi yanzu wannan littahi bai ishe ku ba wanda ake ta karanta maku shi? Shine awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba, mu muka sabkan maka littafin nan kai Annabi Muhammad, yutula alaihim, ana karantawa mutane. To a tambaye su, awalam yakfihim, shin bai ishe su bane Qur'anin? Wannan tambaya ce akai, aikinka kuma yana ba da amsa, ba sai ka faɗi da baki ba. In aka ga za ka yi musulunci bayan Ƙur'ani sai ka ƙaro wasu littattafai, to ka ba Allah amsa, ka ce i bai isa ba, zan ƙara da wannan. Amsa ce ka ba da a aikace. Kamar mutum ne ka ce wai mari na za ka yi, bai yi magana ba amma sai yanka ma mari, amma bai magana ba, bai ce i ba, yanka ma mari amsa ce bada ko ba amsa ba ce bada? To nan tambaya ka aka yi, shin littafin nan Qur'ani da Allah ya aiko bai ishe ka bane? Kai shiru, amma sai ka ƙaro wani. Ka bani abinci, na ce ah, shin wani abincin nan bai ishe ka ba? Sai naga kana yanko loma. Amsa ka bani cewa bai isa ba, ƙarawa za ka yi. To shine nan Allah yake gaya wa al'ummar duniya, awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, yace inna fi zalika la rahmatan wa zikra liqaumin yu'minun. Bari mu yi misali na biyu da zaka iya ganewa. Sai aka samu mutum, wannan mutumin na farko ya haddace Qur'ani, ya rubuta Qur'ani, gasar karatun Qur'ani duk inda aka je yana zuwa na ɗaya. Amma sai aka kawo littafin Jawahirul Ma'ani ko aka kawo littafin Biharul Anwar, sai aka jawo littafin ya gaza karantawa, ya gaza fassarawa, amma mahaddacin Ƙur'ani ne, ya rubuta Ƙur'ani. Duniya tana iya cewa wannan mutum jahili ne? To mu je misali na biyu. Sai aka ce ga wani mutum shi kuma ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Muwadda, ya haddace Sahihul, ko duk wasu littattafan nan ya haddace su, amma sai ya gaza kai Fatiha. Akai akai ya kasa karanta Fatiha, akai juyin duniya Fatiha bata zo ba. Jahili ne ko mai ilimi? Ashe ilimi na ina? Yana cikin Qur'ani. Kenan kowa za ya jibi sai ya bi ta gobe. Bai yiwa a samu mutum a ce wannan mutum musulmi ne amma bai karanta Qur'ani. Amma mu ɗauka yanzu ƙasashe, in baka yadda da wannan bayanin ba, ina so ka kalli faɗin duniya, bari kallo na niyya haya masu suka. Na farko mu ɗauki duniya, ga ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya suna bin manhaji ne na ahli sunna. Duk da dai in ka same su, ina so ka ce haya masu suka ya aiko ka masu tambaya. Annabi Muhammad nan garin Makka ya tashi, eh, nan ya addini, eh, nan ya gama rayuwar shi ya rasu a Madina, eh. To tambayar da za ka yi masu, wani littahi Allah ya bashi shi Annabi Muhammadu?
Gaskiya ne.
Ka tambaye su ka ce shin wani littahi Allah ya basu, wani littafi aka ba Annabi Muhammad? In suka ƙi bada amsa, shi annabin ya bada, ya ce wa uhiya ilayya.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
A innakum
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد.
إنما هو
قل إنما هو إله واحد.
وإنني بريء.
وإنني بريء مما تشركون.
Dan uwana, don Allah ina so ka natsu, kakkai zuwa duniya a matsayin asara. Ka natsu, ka taro hankalinka, mu bi littafin da Allah ya bamu. Ba yawan banza muka zo duniya ba. Allah da ya halicce ka yana da dalilin halitta ka. Wallahi ka zo duniya baka san addinin ka ba, ka rayu a haka, wallahi ka yi mutuwa hasara. Ina so ka yadda a damfare ka a komi, kakka bari a damfare ka ga addini. In dan kuɗi aka damfare ka, Allah zai baka wasu. Komi ne aka yi ma wayo aka ƙwace maka, komi ka rabu da shi, wallahi aikin ba za ne. Dama in ma ka tattala shi ba an sai ba, magada kake tara mawa. Iyaka sai wanda ka ci shine ka gama, amma duk abin da ka tara mutuwa za a yi araba. Duk abin da ka mallaka, kuɗin ka kasawa za a yi. Wani bai taba jin daɗi ba in kai kuɗi sai da ka mutu, saboda akwai ɗanka da zai zo ya ce a sai man motar miliyan 50, ka ce mai kai mahaukaci ne, ka ƙi saye. Haka ne? Kuma ya tabbata kana da kuɗin.
To wani ɗan radda zai natsu hankalin shi ya kwanta ya miƙe ƙafa ya ƙaro mata sai ka mutu tukun nan ne ya natsu ya ce alhamdulillahi. Bai faɗi da baki ba, amma aikin shi ya gwada. Da ya gina gida, ya yo amarya da cikin kuɗin gadon nan, ya canza mota. Bai faɗi ba, amma aikin shi ne ya gwada. Ya natsu, uban shi ya mutu. Kowa za a yi jibi sai ya bi ta gobe. Akwai wanda ya ce duk wanda ya kira shi ya mai albishir ɗin mutuwar uban shi zai bashi 100,000. Tun lokacin 100,000 kuɗi ne. Ya ce wallahi duk wanda ya kira shi ya yi mashi albishir na cewa baban shi, saboda baban ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, shi kuma bai da kuɗin, in ya kai bukatu a biya mai wasu ba, a biya mai wasu ba, sai ya ga duk da uban nashi ya kwanta ya mutu, to ranar asirin shi kawai ya gama rufuwa yake tsammani. Kuma ka san ikon Allah, wallahi alazimi an kira shi an mai albishir din, ya kuma ba da 100,000, an mutu an bashi gadon, an kasa an bashi. Amma yanzu na tabbata in ka bashi kyautar naira 5,000 sai ya kusa yi ma sujjada saboda godiya, saboda kuɗin sun ƙare, an kasa an bashi ya cinye. Shikenan, duniya ce. Ai ba ka yin wannan ka kai labari. Ai bai bi hanyar da ake bi ba, ce dole ta ko kaya da kunama. Allah ya gwada mashi iyakashi. Kenan ban so ka yi hasara, ka bari komi a yi ma wayo, amma aka yi ma asara addini, wallahi nan ne hasara ta ƙarshe wadda ba ta da magani. Saboda in ka riga ka mutu, abu ɗaya ya yi ƙarhinka shine dawowa kai gyara. Wannan abun ya gagare ka. Saboda haka shi yasa na buga ma misali da Saudiya. Na tabbata sun yadda Ƙur'ani aka aiko wa Annabi Muhammad, duk littattafan nan suna da date na wanda aka rubuta su. To tambayar da zan yi shine, idan aka ce ƙasar Saudiya ƙasar musulmi ce, me ya amsa mutane? An yadda ƙasar musulunci ce koko tana cikin ƙasar kahurai? Daidai take da su Amerika da Ingila da Germany? Ƙasar musulmi ce ko ba ƙasar musulmi ce? Shine tushen ma musulunci. To ba su yadda da littattafan Shi'a ba, ba su yadda da na ɗariƙa ba. A ƙasai gaba ɗaya ƙasa ce ta ahalus sunna, littattafan su Bukhari da Muslim suka yadda da su. To kana ganin akwai radda 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa za su yi biki su hidda su musulunci? Amma kuma ga ba su yin aiki da littattafansu. To amma in tambaye ka, suna aiki da Qur'ani ko babu Qur'ani can? To mu yi gaba in baka yadda da wannan ba. Ya yadda ko? To sai mu gangara ƙasar Iran. Ita kuma Iran ƙasa ce ta 'yan Shi'a, kuma duk duniya an yadda ƙasar musulmi ce. Amma ka sani duk littattafan can na ahalus sunna ba su yadda da su ba. Su littattafan da suka yadda da su na ɓangaren Shi'a ne, irin su Biharul Anwar. Shin su yanzu mutanen Saudiya za su iya biki su hidda Iran, duk duniya ta yadda cewa Iran ƙasar kahure ce? Amma kuma ba su yadda da littattafansu ba. To mu tai ƙasar Maghrib, mu tai ƙasar Maghrib, Morocco kenan. Morocco cibiya ce ta mi? Cibiya ce ta ɗariƙa. To ka sani da Saudiya da Iran ba su yadda da wannan littattafan na su ɗariƙa ba. Amma shin akwai radda za su yi biki su hidda su daga cikin musulunci? To wannan ƙasashen na buga ma misali da su, haka duniyar musuluncin aka kalkasa ta kashi uku. To tambayar da zan yi maka, cikin kason nan uku akwai waɗanda suke yin musuluncin su ba su hada da Ƙur'ani ba? To wannan kaɗai bai ishe ka ka gane wannan shine gaskiya ba? Ba wai ma haɗawa da Ƙur'ani ba, dukkan su musuluncin su bai cika sai sun yarda da Ƙur'anin duka, kuma sun yarda ba ƙarya ciki ba kokonto, kuma su duka sun yarda hakan ne, Ƙur'ani ba kokonto ciki. To yanzu wannan bai nuna maka ka kama mai cin cewa Ƙur'ani duk abin da ake nema yana nan cikin shi? Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
Amma kada gobe ka ce to ashe duniyar musulunci sun kasu kashi uku kenan, ɗariƙa ne da ɓangaren Shi'a da ɓangaren ɗariƙa. Su ɗin ma cikin kashe-kashen su ma akwai kashi-kashi. Su kansu ahalus sunnan na jimlace masu ne.
Ahlus sunnan su ma bangarori ne, sun kira kansu ahlus sunna, amma sun kasu kashi daban-daban. Akwai littattafan da wannan ɓangaren ahlus sunnan sun yadda, wannan ɓangaren ba su yadda ba. Cikin su ahlus sunnan kawai, ko Boko Haram ai cewa suke su ahlus sunna ne, ko ba haka suka ce ba? Jama'atu ahli sunnati lid-da'wati wal jihad, ko ba haka suna yake ba? Su kansu ko kuna kware su jikinku, su dai sun ce su ahlus sunna ne. Ina fata an gane. To ka je ɓangaren Shi'a, su ma sun kasu kashi-kashi sama da 10.
Gaskiya ne.
Su ma akwai 'yan ta'awiyya wanda su sun kafirta kowa ma a ɓangaren Shi'an, sai sun ce sai su. Akwai Isna a Shari'a, akwai Shi'a Imamiyya, akwai Ja'fariyya. Dawo ɓangaren ita kuma ɗariƙa. Ɗariƙa a nan Afirka ne ma kaɗai ake yin ɗariƙa Tijjaniya. Nan ƙasar Afirka kaɗai ake yin ta. Ɗariƙoƙin da ke akwai aƙalla su sun kai 313 ɗariƙa kawai. Wannan Arusiya ce, wannan Ƙadiriya ce, wannan Ƙadariya ce, wannan Tijjaniya ce. To ita Tijjaniya ta keɓanta, babu ita ƙasashen Larabawa na can, sai yankin Afirkan nan. To tambayar da nake gaya maka shine, shin duk waɗannan ɓangarori akwai waɗanda suke yin addinin su ba su haɗa da Ƙur'ani ba? Bai yiwuwa ma su yi, sai in sun yi Ƙur'anin sannan ya yiwu. Kamar yadda na ce ma, ko kaga sun kafirta junansu don su ba juna haushi ne.
Haka yake.
Amma menene ilimi a addinin Musulunci? Allah ce Ƙur'anin nan shine ilimi. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Kaji Allah ya ce duk wani littafi ba Ƙur'ani ba sunan shi son rai, dan mai shi tunowa ya sai ya rubuta. Shi ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ka bi son rayukansu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Ashe mene ne ilimi? Sai Allah ce to Annabi Muhammad, malaka min Allah min wali wala nasir, baka samun wani masoyi ko mai taimako matuƙar ka zo da wani abu, aka zo da wani abu na son rai ka yadda da shi. Ƙara wata, wala in ittaba'ta
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, in ka bi son ransu bayan abun da ya zo maka na ilimi, Allah ce innaka idzal lamina zalimin, kenan kana daga cikin azzalumai. Wala in ittaba'ta
ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Kaji wanda bai da allazi din kenan. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waqin. Kaji Allah ce idan ka bi son ransu ka bar abin da ya zo maka na ilimi, ya ce to baka da wani waliyin masoyi wala waƙin ko wanda zai kare ka in na zo kama ka. Kenan Allah ya gaya wa Annabi, idan na baka littahi ka ɗebo wani abu ka haɗa da littahi na, Allah ce kai annabin kama ka zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An san wa bai haɗawa, a'a, an bugi gawa ne dan mai rai ya hattara.
Gaskiya ne.
Mahaukaci ne ya zo ya tadda kuna jana'izar gawa, ya riji gawar ya buge ta ya halba, kai mai rai ka tsaya. Ai na tabbata he kayi je gida maka ce baka ga takalman ka ba. To nan Annabi ne aka gaya mawa daraja irin tashi, kima irin tashi wanda Allah ya yi mashi, sai ya gaya mashi ya ce kai Annabi Muhammad, wala qad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Muna tare da wannan gidan rediyo na Niyya, muna fata Allah ya saka masu da alkhairi, Allah shi kara ɗaukaka, Allah shi kara kariya, da wanda Haruna Mamman Bako ke jagoranci, mai aiki VOA ko? To duka Allah ya saka masu da alkhairi, da sauran gidajen rediyo da muke gudanar da program a nan garin, su Sarauniya Rediyo, su Amfani Rediyo, duka Allah ya saka masu da alkhairi. To mu ji wannan aya, ya ce wala qad uhiya ilayka, kai Annabi Muhammad an maka wahayi, kuma ba kai kadai ba, wa ilal ladzina min qablika, na gabaninka ma an masu irin wannan wahayin. Kai Annabi, la in asharakta, in ka haɗa hukunci na da na wani, to la yahbatanna amaluka, sai na bata ayyukanka, wala takunanna minal khasirin, zaka zama daga cikin masu hasara.
Ba ta aiki. Shine cikin hukunci, shine shirka ai wala yushriku fi hukumi.
ولا يشرك في حكمه أحدا.
Yace wala yushriku fi hukumihi ahadan, ba a haɗa hukuncin Allah da na kowa. In Allah ya ba da hukunci, wallahu yahkumu la mu'aqqiba.
والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Ce Allah shi ke hukunci kuma ba mai bin diddikin hukuncin Allah ya ce zai yi gyara ko ya ƙara wani abu ko ya rage. In Allah ya hukunci, magana ta riga ta ƙare. Kenan kowa za ya jibi sai ya bi ta gobe. Bal huwa ayatun.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Je ka zalimuna.
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun, shi Qur'ani ayoyi ne bayyanannu, amma fi sudurin lazina utul ilma, suna cikin kirazan masu ilimi. Saboda haka ashe Qur'ani shine ilimi. Duk wani abu na addini ba a kiran shi ilimi. Walaqad ji'nahum bi kitabin fassalna.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce mun hazo masu da ayoyi, ji'inahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin, mun zo masu da ayoyi waɗanda Allah ya masu daki daki kuma akan ilimi. Kai saurara ka ji. Na farko, abubuwa guda biyu ba su ciruwa cikin musulunci kuma ana cire kishiyarsu a yi musulunci.
Gaskiya ne.
Bai yiwa a cire Ƙur'ani a yi musulunci a kira shi a ce sunan shi musulunci, ce man ɗaya. Bai yiwa kuma a cire Annabi Muhammad kuma a ce musulunci za a yi, bai yiwa. Amma duk wani ɗan adam da ke raye a duniya kana iya cire shi, ba faɗa ba ne ko zagi ko ka ci mutuncin shi, a'a, ka dai ture shi gehe kuma ka ci gaba da musuluncin ka, kowaye a duniya. Ba faɗa za ka yi da shi ba, yana iya komawa gehe ka yi musuluncinka. Amma mu tahi karatun da ku za mu yi shi. Ita duniyan nan an kasa ta kashi huɗu, an yi mazhabobi, akwai mazhabar ɓangaren gabas, akwai mazhabar yamma, akwai ta kudu, akwai ta arewa. Maliku, Shafi'i, Hambali, Abu Hanifa. Ko ba haka aka kasa ta ba? A ƙa'ida kai wai in kana ɓangaren gabas sai ka zama ɗan ɓangaren mazhaba kaza suka tsara. To bari mu ɗauki daga Abu Hanifa. Abu Hanifa sunan shi Nu'man, mutumin Kufa ne a ƙasar Iran. Sannan kuma sadda aka haife shi, je ka karanta tarihi, Annabi ya yi hijira da shekara 80 aka haife Abu Hanifa. To kuma Annabi bayan ya yi hijira, an ce ƙololuwa shekarun da ya 11 ne sannan ya rasu. A wata ruwaya 10, to mu ɗauki ta 11 ɗin. Ina so ka cire man 11 cikin 80, zai baka saura 69, haka ne? To shi Abu Hanifa wanda ya kafa wannan mazhaba da ake ce ma mazhabar Hanafiya, to kaga sai da Annabi ya rasu da shekara 69 aka haihe shi. To zan tambaye ka, shin an taɓa yin musulunci babu shi ko ba yi ba? Shekara dai 69 Annabi na kwance cikin kabari sannan aka haife shi. To korar da aka haife shi ran nan ya kafa mazhabai, a ce yana faɗowa duniya ya ce ku zo, ku zo, ku zo, ga mazhaba ta sunanta Hanafiya. A batta bai je makaranta ko ina ba. Kenan lokacin Annabi ya rasu da shekara 69. To ina makoma waɗanda suka rayu daga shekara 69 abin da ya baya har zuwa wajen manzon Allah? Ina sauran sahabbai waɗanda ma tare da annabin suka rayu, duk gwagwarmaya da kowace aya gabansu aka kawo ta?
Gaskiya ne.
Suna yin Hanafiya kenan? Ba sa yi. Kenan ba a yin musulunci ba Ƙur'ani, amma ana yin musulunci babu kowane mutum da ka sani in ka cire man Annabi Muhammad. Me yake faruwa? Kowa za ya jibi sai ya bi ta gobe. Cikin mazhaba guda huɗu mun ba da ɗaya, sauran nawa? To mu tafi wajen Maliku. Shine aka ce duk wanda ke nan ɓangaren dan Malikiya ne, wai ko kana so ko baka so. Malam Yunus mai risala kaji ya ce shi ban da shi. To shi Maliku ɗan gidan Anas, Shi mutumin wato Madina aka haife shi, saboda shi Anas ɗin shine ya zo Madina, aka kuma haifi Maliku a nan. A tarihi shi Anas zo waye, amma Maliku shi nan aka haife shi Madina. To sadda aka haife shi, annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, wato da shekara 99 aka haife shi. To cire man 11 da aka ce ya rayu shi manzon Allah, sannan ya rasu bayan hijira da shekara 11, kaga sauran shekara 82. To annabi na kabari da shekara 82 aka haifi Malik. To ka gaya mani ya za a yi kuma yau shi Maliku ya tsaye ya ce ba a yin musulunci sai an biyo ta hannun mazhaba shi, bayan an yi musuluncin ba shi, shi kanshi Anas da ya haife shi sannan ya yi musuluncin ba tare da ya haife shi ya kafa wannan mazhabai ba. Ni wata sa'a wani in ya tsaya ya hakikance kan wata magana sai in rasa ina hankalin shi. Kai da kai karatu ka san tarihin nan, to me yasa ba za ka maido hankalinka ka natsu ba? Wani mutum a duniya wai ya ce ba ka yin musulunci sai ka biyo ta hannun shi da littattafan shi, kuma an taɓa yin musuluncin nan ba shi. To kaga in ka cire man 11 cikin 93 zai baka 82. To annabi na kabari da shekara 82 aka haifi Malik. To yi gaba mu je wajen Shafi'iyya. Akwai mazhaba da kuke ji ana cewa mazhabar Shafi'i, haka ne? Muhammad bin Idris kenan. Asalin shi dan Gaza ne, shine ƙasar Gaza, da Larabci a ce Gaza, yankin Falasɗin. To amma ya rayu ne ya rasu a Misra. Na san kabarin shi a garin a birnin Misra, Alƙahira. To sadda aka haife shi, annabi ya yi hijira da shekara 150 daidai. Sai ka cire man 11 wanda aka ce annabin ya rayu daga baya ya rasu cikin 150 zai baka 139. To annabi na kabari da shekara 139 aka haifi Shafi'i. To yau ya zaka ce man ban yin musulunci sai na bi ta Shafi'iyya? Ni ba ban san rashin hankali. Ka ce mani wai ba zan musulunci ba sai ta Shafi'iyya. To su waɗancan mutanen da suka rayu ba Shafi'in lokacin, kuma gashi a littattafan tarihi. Mu yi gaba sai mu tafi wajen Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunna wal jama'a kenan. Imamu ahli sunnati wal jama'a, shi an ce shine shugaban ahli sunna. Ahmad bin Hanbal mutumin Bagadaza ne a ƙasar Iran, a ƙasar Iraki. To shi annabi ya yi hijira da shekara 164 aka haife shi. Ka je ka karanta tarihi. Cire man 11 wanda aka ce annabi ya rayu ya shekara 11 sannan ya rasu cikin 100, sauran 153. To an yi musulunci da shekara 100, ka tuna 100 wa ƙarni ne guda 100, duk taron nan da ya samu mai 100 sai irin su Hambalawa 100. Duk abun nan da kake ji duniya na cewa masussuka masussuka, ban rabin ɗarin ban yi ta ba. Rabin ɗarin an datsa ta biyu ban ɗauki kashi ɗaya ba. To sai da aka yi musulunci, ana yin musulunci shekara 153 ana yin musulunci babu Ahmad bin Hanbal. Amma da ya zo ya kasa ya tsare ya ce sai ka biyo ta hannun shi ka yi musulunci. Ni ban taɓa ganin fashi irin wannan ba. To mu ƙara gaba sai mu je wurin Ashaikh Ahmadu Tijjani, shugaban ɗariƙar Tijjaniya, mutumin Jaza'iriya. Shi sadda aka haife shi, annabi ya rasu da shekara 1150. 1150. Ƙadiriya ma ta girme shi, har ɗariƙar Ƙadiriya ya taɓa yi kahin ya kafa Tijjaniya. 1150 sannan aka yi Shehu Tijjani. To cire man 11 da aka ce annabi ya rayu bayan hijira cikin zai zama sauran 1139, haka ne?
1139. To annabi ya rasu da shekara 1139 aka haife shi fatukun. Shehu fa. In ka hada da su Ibnu Hanbal da sauransu, shi wannan yaro ne ai. Dan yaro ne. To amma yau da ya zo ya kafa wannan ɗariƙai ƙararrawai, sai ka zo ka tsare ka ce in ban yi wannan ɗariƙai ba, wai ni ban musulunci na ban inganta ba. Na san ɗan izala ya kamata wannan magana ka riƙe ta, makami ce wurinka.
Gaskiya ne.
Ɗan a'a ya riƙe ta, za ta yi mashi amfani.
Za ta yi.
Saboda in ɗan ɗariƙa ya zo yana ma barazana, sai ka gaya mashi shehu, ka ɗauko littafin na tarihi ka buɗa masa, ka ce Shehu Ahmadu Tijjani sai da annabi ya rasu da shekara 1139 sannan aka yi shehunku. To mu yi gaba, sai babban malami, babban shehi, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Shi kuma mutumin Najeriya ne. An haife shi a lokacin a jihar Sokoto, lokacin ba a yi Zamfara ba. Daga baya aka zo aka yi Zamfara, anan aka haife shi. To akwai saɓani na shekara 2 a cikin magana haihuwar shi a tarihin in ka karanta. An ce bayan hijirar annabi da shekara 1343 ko 1345, to mu ɗauki wancan mai yawan, 1343, bayan rasuwa, bayan hijiran manzon Allah aka haifi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sai ka cire man shekaran nan 11 ta rayuwar manzon Allah kafin ya rasu, ya zama sauran 1332. Haka ne aka haifi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda cikin almajiransa ne aka samu a Sheikh Ismaila Idris ya kafa wannan ƙungiya ta Izala. Ya zo ya gaya mashi an kafa mata suna Izalatul Biɗa. Da shi da majan bakin suka ba da shawara cewa to a ƙara da Waiqamatu Sunna. Tambayar da zan yi maka, shin yanzu wannan shekaru da aka yi 1332 ana yin su lokacin ba a haifi a Shaikh Abubakar Mahmud Gumi ba, balle ya yi almajirin da zai kafa Izala. Yanzu yau kuma sai ka zo ka ce in ban Izala musulunci na bai inganta ba. Kuma mutum a ce bai san manzon Allah. Da Allah ina son in ji, shin wai meye matsayin waɗancan al'ummar da suka rayu shekara 1332 sannan ba a haiho shi ba? Shi yasa mu masu bin Ƙur'ani ba kewaye kewaye, ba mu Izala kuma ba mu faɗa da masu yinta, ba mu ɗariƙa kuma ba mu faɗa da masu yinta, ba mu Shi'a kuma ba mu faɗa da masu yinta, duk wata ƙungiya ba mu yinta kuma ba mu faɗa da masu yinta. Amma na ɗaga yatsa duk duniya, duk wanda ke yin ta ba rikici, kawai ya zo mu zauna mu tattauna cikin natsuwa, ya kawo dalilan shi in kawo nawu, in ban da hujja kan abin da nake yi in bari. Amma kuma in zo gari in wa'azi, bayan na tahi kuma ka dawo kana reni wa kana wallahi ai da so in mashi tambaya, wannan kuma mun san ƙarya kake wannan. A ƙarya kake. Ai gani ga ka kuma ba bugu ba faɗa ba zagi, a natse ne, dalili ne kawai a buɗa a karanta, ga inda Allah ya ce kaza, kai ma buɗe littafin ka a buɗa a karanta. Ni ya haya masu suka da na ce kaza, ka ga dalili na, kai kuma da ka ce naka buɗa a karanta mana dan addini ya ci gaba. Saboda duniya ba ban kaura muka zo ba. Wai me dalilin halitta mu ne Allah rama ma khalaqatul jinna?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Yau da wa'azi, gobe da labari kenan. Ka san wani sai ya karye ko sai ya ce ai masu sukan na wallahi ni so ne in tambaye.
To wa riƙe ka? Ma Naziru, ba da dama duk mai tambaya wanda zai rubuto ya rubuto, zan buɗe fili na tambaya.
Gaskiya ne.
Duk mai tambaya ya rubuto ta ga takarda, ya samu biro ya rubuto, wanda kuma yake so ya zo ya yi ta gaba da gaba ya zo ya yi, wanda kuma yake da hujja ta tattaunawa ta muƙabala, mu neman ta muke, neman ta muke, daka mata gari muke, mu ɗura ruwa ga buta, mu guzurin nono, mu ta neman muƙabala. Billahi lazi, ba wai an yi nazari ko wani abu kan kwana kawai, in ka shawo kwana ka game da ya masa suka zanna mu ci gaba, ba ya yi nazari ba. Ga dalilin halitta mu yan uwa, ya ce wa ma khalaqatul jinna, Allah ce ban halicci jinsi na aljani ba, wal insa, ban halicci jinsi na ɗan adam ba, illa liya'buduni, sai dai dan su yi min bauta. Saboda haka ɗan adam ga dalilin halitta ka. Me dalilin halitta ka? Dan kai bauta. Me dalilin bauta? Dan zuwa aljanna. Kenan wanda yake rayuwa bai tuno wannan, yana yin rayuwa ne irin ta dabba, domin dabba ita ce take rayuwa don ta ci, kuma take ci don ta rayu. Rawun ɗinta wuri ɗaya ne. Me yasa dabba ke rayuwa? Don ta ci abinci. Me yasa take cin abinci? Don ta rayu. Me yasa take rayuwa? Don ta ci abinci.
Ya magana kenan.
Kawai iyaka abin kenan. Wallazina kafaru yatamatta'una.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Saboda haka duk wanda bai riƙe addini ba bai da bambanci da rago ko tunkiya. Inda suke da bambanci ma, shi ragon ba a yi mai hukunci saboda bai da shari'a. Kai kuma dole sai an hukunta ka. Allah ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu an'am. Duk wanda kaga ya tara duniya, ya ci wannan, ya sha wannan, ya auri wanda ya ga dama, ya mota, ya gida, ya ji daɗin duniya, amma bai tuno addini, Allah ce to wannan mutum shi dabba ne, saboda bai tuno cewa ga dalilin halitta shi. Sai Allah ce kai ula'ika kal an'ami, ya ce bal hum
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Allah ce waɗannan kamar dabbobi suke. Sai Allah ce bal hum adall, sun fi dabbobi bacewa. Ya kamata ka yi mamaki, ya za a kalli dabba, a kalli ɗan adam, kuma a ce wannan dabbai shi ɗan adam ɗin ya hita bacewa? Akwai dalilai da yawa. Ita dabba ko ba komi ta san mai bata. Duk wani rikici dabba da ka sani, ba haguwar dabba mai rikici, in dai ɗan adam ne da ke yawo, sai an samu wanda ya iya lallami da kula da ita da ciyar da ita da shayar da ita, kawai ya kamo ta ga hannu. Duk dabbar da ka sani an taba ganin ta hannun ɗan adam, daga maciji zuwa kura zuwa zaki zuwa kyarkeci. Duk yadda dabba ta kai muguwa, idan ɗan adam ya bi a hankali ya ci gaba da renonta yana ba ta abu, to wata rana wallahi sai dai kaga ya zo ya shafa ta, ya taba mata bindi, ba a komi. Duk haukan kare kawai in ya ga mai bashi ya sani sai riƙa kada bindi. Haka ne? Amma kai ɗan adam, in tambaye ka, wake baka ci, wake baka sha, wa ya baka lahiya, ɗungurum wa ya halitta ka? Amma ba wanda kake ki kuma sai dokar shi. Shi yasa aka ce dabbacin ta yi ka hankali, saboda ita ta san mai bata, kai kuma ba wanda kake mabutulci sai mai baka.
Gaskiya ne.
Wanda da ka ji maci kuma shi zaka kira. Da bala'i ya bai ka ce wayyo Allah, wayyo Allah na, kama an shema kowa shi, wayyo Allah na. Kuma saurara ka ji, me yasa ita dabba da aka ce ula'ika kal an'ami, kamar dabbobi suke, aka ce balhum adallu? Saboda dabban nan duk da kaga ba ta yin tanadi don komi, kuma ta yadda akwai wani rishin hankalin da gare ta guda. Yanzu nan idan kana da dabbobi guda 10, tinkiya ko akuya, in ka kamo ɗaya ka yanka, gobe ka ƙara kamo ɗaya ka yanka, gabansu ka heɗe, sauran ba su guduwa, tsaye za su yi. Ka kama ka yanka, gobe kuma in ka sake su su je kiyon su dawo, kuma ka ƙara kama, da haka har su ƙare. Dabbanci ya kai dabbanci ko bai kai ba? To shi kuma ɗan adam zai yi haka nan? Ka yi baƙi mutum huɗu, ka yanka guda gabansu, biyun in za su ce za su yi maban kwana. To kada wannan ya sa ka ce to dabbobi mahaukata ne. A'a, In sun ga rijiya kuma sai kaga sun kewaye mata.
Haka bango.
Haka bango ba su kai mai karo, sai kaga sun kewaye. Haka ne? Kenan suna da hankali irin nasu, amma an sassabta hankalinsu ne dan kai ɗan adam ka yi mu'amala da su ka ji daɗi, domin dan kai aka yi su. Inda suna gane yanka da hiɗa da gasawa, to da baka ci rago ba, da baka ci tunkiya ba. Haka ne? Kenan Allah yana gaya maka ga dalilin da yasa ya halicce ka, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba sai dai dan su yi man bauta. To tambaya shine, kamar yadda Allah ya saukar da Qur'ani ya gaya mana da littafin nan guda ɗaya talin tal ake yin ibada, ba a yin wani ibada da kowane irin littafi sai Qur'ani. Sai in yi tambaya guda ɗaya: a faɗin duniya duka, akwai wani littafi da za a ɗaga a duniya a ce wannan littafin shi ba kuskure cikin shi, wanda malaman sun yarda cewa cikin wannan littafin babu kuskure?
Ba shi.
A'a, su ma bayanin da suka yi, in suka ja hadisi sai su ce to wannan hadisin ya inganta, wannan hadisin kuma bai inganta ba. Amma da wanda ya inganta da wanda bai inganta ba duka a jiki sai a rubuta ƙala Rasulullahi, manzon Allah ya ce. Amma sai ka gama magana, idan hadisi ne mai ban tausayi ko mai ban tsoro, sai mutum ya ji tsoro ya yi fara hawaye, sai ka ce amma hadisin da'ifi ne. To hawayen da ka sa yi wa dan ɗauka alhaki kawai ka sa tsohon mutane hawaye, kuma daga baya ka ce wai magana bata inganta ba, wai magana ba ta da kyau, bata inganta ba wannan magana, kuma ka liƙa abu da annabi. Ko maganganu ne aka ce ubanka na yi, wata ƙarya wata gaskiya, yaba ubanka akai?
A'a.
Ma Nazir bin Jafar, rugumniyar da nake ji gabas mice ce? O, wannan fanka ce ke abun ga ke bugun makirfo ko? To na fahimta. Akwai komi? Hadari ne ko? ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. الفاتحة. Allah kai kowa gidansa lafiya, kowa ya ƙoƙari ya gane gida. Akwai hadari.